Dai zan ɗan gyara magana saboda kada ana da wani da yawan mutane. Saboda an ce na yi biki wani bai sani ba ko bai kaza ba, to kuma daga nan shi ba ya kullace ne, na tsammanin ya cancanci in gaya mai. To amma ya ji ban gaya mai ɗin ba, sai ya ji ba daɗi. Gaskiya ne, ɗaurin aure ne na 'ya'yan aminai na, 'ya'yan wanda suka da abu da cewa ni ne ubansu, shi ne suka bar dukkan hidimomin wajen 'ya'ya shida ne aka ce Bala ni ne ubansu, ne zan ɗaura musu aure, kuma na yadda. Akwai ɗaya daga cikin kuma 'ya'ya biyu na wani rabin laura awai, akwai ɗiyar Isa Sabon Layi a wani chairman ɗina kuma chairman aboki nawa, sannan akwai ɗiyar ko kuma 'ya'yan abokina na ƙurta Abdulhamid guda biyu, sannan akwai wata mareniya da na riƙa na ita ma aka aurar da ita. Duka na ga hidima ina iyawa, shi sanya ma da yawa aminai na waje da na nesa ban gayyace su ba saboda na ga ina iyawa. Su kuma da suka ban girma suka ce gidana suke so a zo a yi wannan hidima, ina ƙara godiya gare su kuma na ƙara ma juna fatan alheri. Na biyu, ni ma da aka zo, tunda duk wanda zai ce dai ya je dai wani ya ci gaba ne, amma dai kaga yadda garin ya cika da manyan mutane, duk wani wanda Allah ya sanya ya ji labarin Bala zai daura ma yaran nan aure ya zo wuri na, ya zo tun daga nan ƙasar mu ta Musa da Matazu kuma ta koma ga jihar Katsina gaba ɗaya. Muna godiya gare su, muna kuma roƙon Allah ya mai da kowa gidan su lafiya. Amma mu kara ƙwarai da gaske, kuma wannan abu yana ƙara mana ƙwarin gwiwa na lallai mutane na gamsuwa da yadda muke zaunar da su. Mutane na da menene karsashi dan ce an ce hidima Bala ce za ga kowa ya zo. Wannan abubuwan muna jin daɗin shi, muna kuma ƙara ma Allah godiya. Sun ƙara mana ƙwarin gwiwa da abubuwa na arziki da za mu ci gaba da yi daidai gwargwado iyakar yin mu, amma babu inda wani jikin mu ya sanyi kan wani al'amari. A dai siyasa ita ta haɗa mu da wannan, tunda siyasa ce kuma yau gasha ta kawo cewa yau muna iya zauna, ko kuma wasu wanda nake ganin tun daga shi dan majalisa ko chairman ɗina ko wane ne ce a ƴaƴan shi ƴaƴan Bala ne, a zo gidan shi, ana ganin ba ƙaramin mutuntaka ba ce. Su da suka sakan mana dama suka ce ni ne ke mulki da su da mulki da 'ya'yansu, kuma in ba da inda nake so da yadda aka wannan abubuwan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Da ƙarshe aka ji bisa ga wannan dandazon
Wallahi Alhaji Ali, in ka zauna har sai ka ji ba da abin da za ka yi ma Allah kamar yadda na ce ma sai godiya. Mu a wurin mu da yadda Hausa ke yi da yadda mutane ke samu arziki ya kai. To da tun kana daura ma ɗan ɗanka kawai ɗiya, ko kuma da can za ka daura ma sai kawo gayya, sai kawo kaza. Amma yanzu 'ya'yan wasu ne wanda aminanka ne shi wada suka yarda da cewa ba su ba ne ma da kake mu jagoranci, a'a, abin da ya shiga iyalansu sun yarda kai ne jagoransu. Ina ganin wannan abin ai a siyasa dai in Bala yanzu bindin sa ya kace ai ya kora kuda. Da abin da ake nema a zauna lafiya, gaskiya ina ganin mun kamo hanyar shi. Yan matsaloli kuma na can da can, fiyayyen halitta ma wanda aka yi duniya da lahira dan shi bai iya musu balle ni. Amma dai abin da ake so, duk inda mutum 10 suka tsaya, ce mutum bakwai na goyon bayan ka, mutum bakwai na san abin da kake yi, mutum bakwai sun yarda da aƙidar da ka taho da ita. Don wancan
Daga ƙarshe
sun san ba zan ba wasa. Ni wanda na ba ɗiyata san dama kayan bashi da muka yarjejeniya. Ban da ya ta rena ka. Ita kuma ba zan yadda ka rena min abu ba. Ba ka yi ma ba ka faɗa min gulbata. Amma dai ka ce ni na ɗaura mata aure, duk yarinya cikin yadda Allah in dai ba mutuwa ba, ni so ɗaya nake ɗaura ma yarinya aure. Dole ta zauna, dole kuma a je a yi haƙuri da juna. Taimakekeniya ta rayuwa muna iya kai mu. Saboda haka duk wanda za ta zanta aure, Bala ya ɗaura mata aure. To da yadda Allah in dai ba mutuwa ba, Bala so ɗaya ke ɗaura aure. In ko kin yi dokokin ta wani wuri kuma wannan ba Balan ba ne zai sake. Ni wata ta alheri shi ne in dai mun ɗaura mun gama. To muna yi musu fatan alheri kuma na tabbatar za su biyo ɗabi'o'in mu da halayyar mu, ba za su yi mazan su koyi ba. Su kuma mazan ba za su ci banza ba saboda ba zai yiwu ka rena min ɗiya ba wannan ban yadda. Allah ya.